Bismillahirrahmanirrahim. Bariki, babi na 11. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Ajiyar zuciya ta sauke ta dubi saman POP, hawaye na bin kuncinta. Wannan shine halin ɗan adam. Babu abin da bata yi mata ba, amma ga halin da ta saka ta a ciki. Nan ne muka dakata babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Washe gari, Washington DC, suna sauka mota ta zo ɗaukar su. Takaici ne ishi Nabihat, amma sai ta danne. Kamar yadda aka buɗe mai, ai ita ma sai ya sa a buɗe mata. Buɗewa ta ta shiga da kanta. Kamar mai warkewar makanta haka take kallon ko'ina. Wani madaidaicin step house ne aka tanadar da gidajen domin ma'aikata. Takawa direban ya fito ya buɗe wa Imran, sannan ya fito mai da akwatunan kayansu. A ƙofar gidan ya ajiye, bai shiga ba. Saboda ya san halinsa, baya son a shigar masa muhallinsa. Sallama ya mai mukulli ya sa ya buɗe gidan ba tare da ya ce mata ƙala ba. Gajiya ta yi, ga dusar ƙanƙarar da take sauka a jikinta. Gyara mayafinta ta shiga, duk ranta a ɓace yake. A ce yau ranar farin ciki ce a gare su, babu tarairaya, babu jan mutum a jiki. Wannan wanne irin bahagon mutum ta aura? Kalle-kalle ta fara yi. Gode wa Allah take ganin irin daular da Ubangiji ya kawo ta, za ta ci kuɗi. Zama ta ta ƙara jin kanta ya ƙara girma. Ta daɗe a zaune har ta gaji, tashi ta ta shiga cikin ɗakin da take kyautata zaton yana ciki. Handle ɗin ƙofar ta murɗa, ɗan ta ji ta gam, ƙara turawa ta a ce ya rufe. Komawa ta ta zauna, zuciyar tana mata wani irin suya. Sai wajen ƙarfe 8 ya fito cikin rigar sanyi mai launin ja da wando baƙi. Haka ma kambas ɗinsa baƙi da hular sanyi, saboda yau an tashi da dusar ƙanƙara. Da sauri ta tashi ta kalle shi ta ce masa, "Tun ɗazu nake buga maka ƙofa, amma ka baka buɗe ba. Ina so in yi wanka in kwanta duk na." Ba tare da ya bari ta yi magana ba ya ajiye key a kan center table ya fita. Ba tare da ya mata magana ba. Bakin da a buɗe take kallon sa har ya fice daga gidan. Ɗauka ta ta nufi ɗakin nasa. Ƙoƙarin sakawa ta shiga yi, amma ba nasa ba ne. Juyawa ta ɗakin hannun damanta tana ta bubbugawa. Juyawa ɗakin da ke hannun damanta ta tana gwadawa ta ga ya shiga. Buɗewa ta, babu laifi, yana da kyau. Hakan ta raya a zuciyarta. Zama ta yi a kan gadon, da sauri ta fito tunowa da ta bar akwatinta a ƙofar gida. Komawa ta za ta ɗauka, kamar an ce ta ɗago, idanuwanta suka haɗa ido da wata baturiya wadda gidanta ke kallon nasu. Cikin mamaki baturiyar ta ƙaraso, a sanin ta dakta baya bin mata. Kallon Nabihar ce ta ce mata, "Wace ce ke?" Takaici ne ishi Nabihar ce mata banza. Wani irin tsalle zuciyar wannan baturiyar ta shiga yi. Amma sai ta danne ta ƙara maimaita mata. A fusace Nabihar ta kalle ta ta ce mata, "In ma ke karuwarsa ce, to ni matarsa ce." Wannan magana da Nabihar ta a kunnen Imran da ya dawo riƙe da leda da alamu take away ya yo musu. Ba tare da ya nuna ya ji ta bai raba ta kusa da ita ya wuce, ita ma bin sa ta yi. Daskarewa Rose ta kar dai da gaske aure ya yi, bayan ya san irin tarin soyayya da take mai. Kun san dai Turawa babu ruwansu. Shiga cikin gidan ta da yake ƙofar a buɗe take, ai kuwa sai ta yi sa'a yana tsaye. Gabansa ta ƙarasa da sauri ta ce masa, "Dakta, kai ka faɗa mata ni karuwarka ce?" Ai kafin ta dire zancenta Nabihar ta wanke ta da mari. Ita ma Nabihar tana dare hannunta Imran ya wanke ta da mari ya ce mata, "Kina hauka ne? Ina ruwanki da ita?" Lafiya kuncinta Nabihar ta ce, "Akan na mari wannan karuwar shine ka mare ni?" Yana faɗar hakan ya ba wa Rose haƙuri ta tafi ya shige ɗaki. Bayan kwana 2, haka zai fita aiki ya bata ta yi abin da ta ga dama. In ya dawo baya bata abinci, saboda akwai komai ya ajiye mata a gidan. Sai dai ya shigo da nasa, magana ba ta haɗa su. Haka kowa ke zaman kansa, sai dai kawai ta yi chatting da ƙawayenta. Gashi mom ɗinta har ta fara ce mata ta turo mata da kuɗin da ta tara. Sai dai ta ce mata ita fa babu abin da ta tara. Haka za ta ta faɗa tamkar za ta ara baki. Haka ma mami wai ita bata ga amfanin aurensa da ta yi ba. Maimakon ita ta je ta wawushe tashi dukiyar, ita kuma ta ci ta ubansa. Amma ta tsaya kallon ruwa. Kashe wayar kawai take yi, babu abin da take iya cewa. Ga jaraba na cin Nabihat, abin duniya ya ishe ta. Kano ta Dabo, unguwar Sani Mai Nage. Ka tabbata ka zo? Domin tun shekaran jiya nake saka ran ganin ka. Ka ce min gobe za ka zo da mahaukaciya. Ƙafa ɗaya kan ɗaya ya ɗora ya kalle ta ya ce mata, "In ban zo miki da ita ba zan miki ƙarya ne?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ce masa, "Eh, haka ne, shigo da ita." Tashi ya fita, sai gashi da mahaukaciya saba a kafaɗarsa. Ajiye ta ya kalli mami ya ce mata, Ga ta nan. Tashi ta ta ƙare mai kallo ta ce masa, ka tabbata mahaukaciyar ce? Cikin ɗaga murya ya ce mata, uwarki ce. A'a, ina abu kina ƙaryata ni eh? Sauri mami ta rufe mai baki ta ce masa, dare ne, kai shiru kar wani ya jiyo ka. Hannunta ya ture daga bakinsa ya ce mata, ba ni kuɗi na. Zama ta sosai ta ce masa, ai ba ka gama aikin ba ko? Tsaki ya ja ya ce, to yanzu sai me? Da sauri ta ce masa, yau mutumina, ka ɗauki ruwa a firij ka watsa mata. Sai a yi komai sai ka mai da ita inda ka ɗauko ta in baka kuɗinka. Bai tanka mata ba ya buɗe firij ya ɗauko ruwa ya watsa mata. Ai kuwa tuni ta buɗe idanuwanta tana kalle-kalle. Babu zato babu tsammani mami ta ji ta rarumi hannunta za ta ciza. Da sauri ta tashi a guje ta matsa. Rike ta Emeka ya yi murmushi ya ce, a yanzu kin fahimci wace ce ko? Ko sai na sake ta ta ƙara miki wani abu? Haɗa rai mami ta ce masa, please Emeka, bana son a samu matsala. Maza ka yi abin da za ka yi in baka kuɗinka. Ɗaukar ta ya duk irin bige-bigen da take ya kai ta wani ɗaki. Yadda ta sa shi ya mata haka ne ya faru. Ihu mahaukaciyar take yi amma ko a jikinsa. Haka mami da take ta Safa da Marwa. Gamawa ya fito daga ɗakin ya ce mata, na gama, ba ni kuɗi na. Wata loka ta buɗe sai gashi ta ɗauko jaka da ƙyar ta ce masa, gashi nan ka ɗiba ka bar min ragowar. Miƙa mata robar yayi amsa dai ta ce masa, thank you, gashi na cika alƙawari. Sai ka mai da ita inda ka ɗauko ta ko? Kallonta Emeka ya ce mata, kin tabbata ya cika? Kar fa in je in ga ba daidai ba. Da sauri mami ta ce masa, wallahi tallahi sun cika. Kallonta ya na 'yan sakwanni kana ya ce, okay. Ɗauka ya fita sai gashi ya dawo kamar yadda ya shigo da ita. Haka ya fita da ita. Duk ta ɓaci da jini. Ajiyar zuciya mami ta sauke ta koma sashinta. Allah Allah take washe gari ta yi. Ai kuwa da farar safiya ta ɗauki mota. Tafiya take har ta fara fita daga cikin garin Kano. Gaban wani daji ta tsaya ta faka motarta. Fitowa ta duk duhun wannan dajin haka take shiga. Hawa wani tsauni ta fara yi kafarta kamar ta cire amma haka ta daure. Ana hawa ta sauka gaban wata bukka ta tsaya. Juyawa ta ta fara tafiya da baya da baya har ta shiga. Zama ta babu wanda zai lura da akwai mutum a cikin bukkan nan. Sai ƙasusuwan mutane a wajen. Sai ƙarnin jini. Kallon da yake ce da wata iriyar dariya. Wacce ta shiga amsa kowa. Can ya ce mata, tun kina hanya aka faɗa min zuwanki, ina abin yake? Buɗe jakarta ta hannunta na rawa ta fito masa da shi. Juyawa ya ajiye kuma kallonta ya ce mata, maza maza tashi, buƙatar ki ta biya, kin cika mana burinmu. Tashi ta jikinta na rawa amma sai ya daka mata tsawa ya ce mata, dakata, aljani ɗan gurgur ya ce sauran tasa buƙatar, sai na kwanta da ke. Gaban da ne ya faɗi babu yadda ta iya. Haka ta fara cire kayanta amfani da ita ko ƙyanƙyaminsa ba ta ji. Bayan ya gama ta fito jikinta na ciwo. Da ƙyar ta iya kawo kanta gida. Samun Ihsan tai tana jiranta da sauri Ihsan ta toshe hancinta ta ce, Mami, wari kike yi. Haɗare mami tai ta ce mata, me yana ki zuwa makaranta um? Da sauri Ihsan ta ce, Mami, wallahi ba zan tafi tare da wannan mahaukaciyar ba. Ashe Big Bro makarantar mu ya saka ta? Wai tare za mu dinga tafiya. Tsaki mami ta ja mai sauti ta ce, wallahi kina da aiki. Me aka yi aka yi ta? Ki je makarantar ki dinga gasa mata aya a hannu. Har za ki fushi? Ba ki gani ba wannan tsohuwar da za ta takura min ba? Ba kawar da ita ne ba? Da kina gani iya ko wata ba ta yi sai ta zo. Bari na shegiya kawai. Tsalle Ihsan ta daka ta ce, shi yasa nake son ki mami. Hawa sama mami ta Ihsan ta shiga cikin bedroom ɗinsu. Ƙarfe 7:30. Anti Nihal, Anti Nihal. Da sauri ta fito ta ce, Anti Sahila gani. A rarar wasa Nihal ta galla mata ta ce mata, ina ce miki anti kina ce mini anti. Gaskiya bai dace ba, Big Bro sai ya ce na raina ki. Haɗa rai Nihal ta ce mata, na Allah ki daina haɗa ni da shi. Dariya Sahila ta saki ta ce mata, wa zan daina haɗa ki da shi in? Banza ta yi mata ta juya za ta fita da sauri ta riƙo ta ta ce mata, yau lakcar safe ce da ni, zan bi ku ku sauke ni ko? Da sauri Nihal ta ce mata, tab, ke ma yau kenan fitar safe ce ta kama ki. Da sauri Sahila ta ce, eh wallahi bara na sauri na shirya. Jingina Dije ta da ƙofar kicin ta ce, Bara na gama girkin nan sai in sa hijabi na. Riya Suhaila ta ce, "Kaga kukas, kin dage sai kin iya girki ko? To Allah ya sa yau mu iya ci." Mishi Nihal ta ce mata, "Ai da rarrafe kowa ke tashi. Ko ba ku iya ci ba, na san wata rana ai zai yi daɗi." Grace ce ta fito daga kicin da sauri ta ce, "Yauwa, faɗa mata dai zo mu ci gaba, yanzu yanzun nan za ki ga ya tashi. Sai mu saka shi a cikin oven." Dafa ta ta ce, "Shi yasa ba kya son anti, akwai faɗar gaskiya." Mami ce ta sauko daga sama ta kalle su ta ce musu, "Me kuke yi a nan ne eh?" Cikin rawar jiki Grace ta ce, "Babu komai ma." Tana faɗar hakan ta juya ta shiga kicin. Ƙasa da kai Dije ta tana jiran mami ta gama ta koma kicin ɗin, kar cin mutunci ya biyo baya. Haɗa rai ta ƙara yi ta dubi Suhaila ta ce mata, "Yau da wuri kika tashi kenan?" Ajiyar zuciya Suhaila ta sauke ta ce, "Eh wallahi mami, ina da lecture safe ne." Kai kurum ta ɗaga ta ce, "Na tura miki kuɗin makarantar ki, na san zai ishe ki in kin dawo da wuri. Yau za mu je shopping. In ba za ki dawo da wuri ba ki rubuta abin da kike buƙata." Tausayin Nihal ne ya kama ta. Komai da za a yi a gidan nan ban da ita. Yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Wasu abubuwan da yaya ya siya mata kafin ya tafi yanzu sun ƙare, ko kuɗin breakfast yanzu ba a bata. Da sauri ta ce, "To ko test ne sai in miki. Amma ina saka ran dawowa da wuri." Ba tare da mami ta ce mata ƙala ba ta juya ta fita. Haka Suhaila ma. Komawa kicin Nihal ta suka fara kwaɓa cupcake ɗin nasu. Nihal na son koya sosai, tana son ta iya girki. Cikin sauri suke komai har suka gama. Wanke hannunta ta yi a cikin sink ta kalli Grace ta ce mata, "Anti, zan tafi makaranta, in na dawo sai mu ɗora dinner tare. Please kar ki fara sai na dawo." Dafa ta Grace sai ta ce mata, "Kar ki damu, zan jira ki." Rungume ta ta ce mata, "Na gode sosai." Grace ce ta yi murmushi ta ce, "Tsakaninmu babu godiya, my beautiful sister." Sakin da ta fita bedroom ɗinsu ta shiga, gabanta ne ya faɗi tunowa da ta littafinta ya cika. Gashi bata sani ba ko a registration ɗinta an biya mata har da kuɗin da za a biya mata. Zama ta akan gado tana tunanin ina za ta samu kuɗin da za ta siya littafin. Ba ta son tozarcin da Ihsan ke mata. Har gwara Nasma da Ihsan. A cikin ƙawayenta sai ta dinga ce mata wai ita 'yar tsintuwa ce, ba ta da uba. Hakan na yi mata ciwo. Amma tana dannewa ne, zuwa yanzu ta ƙara hankali, ta fahimci mecece rayuwa. Ba ta da kata. Sai wannan ilimin. To ta yi wa kanta alkawari za ta tsaya ta yi karatu ko don kyautatawar rayuwarta. Tana so ta tallafi maraicinta da mahaifiyarta. Gashi shi ma Daddy a da ne yake kula da ita. Yanzu ya daina. Ko gaishe shi da sama-sama yake amsawa. Wata rana ma baya amsawa. Jije an dafa ta da sauri ta ɗago idanuwan da suka haɗa ido da Suhaila ta ce, "Sister, tunanin me kike har na tsaya a kanki baki sani ba? Na kira sunanki kuma baki ji ba." Murmushi te wanda ake kira da yafi kuka ciwo ta ce, "Babu komai, ina tunanin su iya ne. Na fi wata a nan gidan ban gansu ba." Mishi Suhaila ta ce mata, "Haka ne wallahi, dole ne ki ke wasu. Unguwan nan kuɗin na san kina da buƙata." Da sauri Nihal ta kalle ta ta ce mata, "Ba zan amsa ba, na gode, kuɗin hidimar makarantar ki ne fa." Dariya Suhaila ta ce mata, "Kuɗin sun yi min yawa, kuɗin sun yi min yawa. Ga yaya jiya ya turo min kuɗin da yake ba mu duk wata." Sar kuɗin Nihal ta ce mata, "Na gode, Allah ya bar zumunci sosai." Suhaila ce ta ce, "Never mind, kar in ƙara jikin min godiya, ai mu mun zurga da mun zama ɗaya." Kai kurum Nihal ta gyaɗa mata. Lokaci ɗaya ta rikide ta koma Nihal, ta bar Khadijanta ta asali ta zama shiru-shiru. Babu wannan surutun ga zurfin ciki. Hamdala ta da Allah ya kawo mata mafita. Tashi ta saka hijabinta ta rataye jakarta. Kirga kuɗin ta 15,000 ne. Saka sai cikin rigarta domin Ihsan na ganin su sai ta ɗauke. Dan ta sa ta kawai a matsala. Dan ta sa ta kawai a matsala. Ba ta son ganin walwalarta. Cikin annashuwa take tafiya, komai ya sauya a tattare da ita. Kyawunta ya ƙara fitowa. Babu namijin da zai ganta bai ji sha'awar ta zama mallakinsa ba. Jingina ta a jikin motar da ake kai su makaranta ta rungume hannayenta a ƙirjinta. Sallama ta ji an mata, da sauri ta ɗago kyawawan idanuwanta. Fuskan nan babu annuri ta amsa tare da kau da kanta gefe. Bata san ƙaddarar da ta fito da ita ba har ta tsaya a waje. Hakan da ta ba ƙaramin dilmiyar da shi ba a kogin santa. Da sauri ya ce mata, Ban yi zuciya ba na dawo. Duk da rowar sunanki da kika yi min tun asuba nake nan gurin. Ashe burina zai cika na ganinki. Jin maganar da ya ne ya sa ta ɗago ta kalle shi. Baƙi ne ruwan tarwaɗa. Farin yadin da ya saka ya ƙara fito da kyawunsa. Da a ce ba ta da auren wani a kanta za ta tsaya ta taurare shi. Cikin siririyar muryarta ta ce masa, "Da Allah kai haƙuri ka fita daga rayuwata. Tun jiya kake bibiya ta, me kake nema a gurina?" Sauri ya ce mata, "Soyayya ki kuma ba zan daina ba sai lokacin da Allah ya mallaka minki." Murmushi ta har beautiful dimple ɗinta ya lotsa ta ce masa, "Ai kuwa ba za ka taɓa samuna ba." Gabansa ne ya faɗi kafin ya yi magana wayarsa ta fara ringing. Ciro ta ya gabansa ya faɗi ganin mai kiran. Lovely wife ya gani. Ɗagawa da sauri ya ce, "Ina wani uzuri ne, ba ni minti 10." Saurarawa ya ji me za ta ce. Sai jin tashin motar su yayi. Da sauri ya kashe wayar ya zura ta a aljihu, zuciyarsa babu daɗi. Amma babu komai, da yardar Allah wannan mafarkin nasara ne. Buɗe motar sai ya shiga ya ja ta da gudu. Cikin mota kuwa tunda suka shiga Ihsan ke taka mata ƙafa. Gashi ba boot ne a ƙafarta ba, sandal ne. Allah ya rufa mata asiri tana da safa a jakarta. Bata kula ta ba, ta mata shiru kamar bata san me take yi ba. Nasma ce da take aikin aji ta ɗago ta dubi Dije ta ce mata, "Ko za ki koya min gurin nan?" Da yake an mata jumping saboda ƙwazonta yanzu ajin su ɗaya da su Nasima. Ihsan ce ta karab ta ce, "Ki bari in bawa Uncle George ya mana bayani, ni ma ban iya ba." Mai da littafin jakarta Nasima ta ce, "To ya fi ma sai na fi fahimta akan waccan." Da mishe idanuwanta ta bata nuna ta san me suke faɗa ba. Suhaila aka fara ajiyewa sannan su. Tana shiga aji ta nemi seat ɗinta ta zauna. Taslim ce ta shigo zama ta tare da su. Tana shiga aji ta nemi seat ɗinta ta zauna, Taslim ta shigo ajin zama ta kusa da ita. A da tare suke da su Ihsan. Tana ganin Dije ta manne mata. Sama-sama suke ƙawancensu, ko wata maganar Ihsan ta faɗa mata, tare mata take yi. Taslim ta iya faɗa. Kallanta ta ce mata, "Bestie, yau kin riga ni zuwa." Dije ce ta kalle ta ta ce mata, "Eh." Tana faɗar hakan ta fara buɗe littafinta tana nazari. Ɗan murmushi Taslim ta ce mata, "Na Allah shawara zaki bani, bestie?" Ɗagowa Nihal ta ce mata, "To ina jinki." Gyara zama Taslim ta ce mata, "Ɗan ƙanin babana ne yake so na. Gaskiya ni ba na son sa, ina da wanda nake so. Amma shi bai san ina yi ba. Wallahi ina cikin damuwa." Ajiyar zuciya Dije ta sauke ta kalle ta ta ce mata, "Ki tsaya ki yi tunani, ki nemi zaɓin Allah, ki yi istihara. Wanda kika ga ya kwanta miki to shine mafi alkhairi." Rungume ta Taslim ta ce mata, "Insha Allahu zan yi, nagode sosai, Allah ya bar mu tare." Amin kawai ta ce ta ci gaba da duba littafinta. Taslim ce ta ce, "Bestie, baki taɓa bani labarin saurayinki ba. Kamar yadda kike mai kyau na san kina da samari masu kyau." Murmushi kawai Nihal ta ci gaba da duba karatunta. Ganin ba ta son maganar Taslim ta ƙyale ta ta ce mata, "Bestie, mun kusan shiga senior. Me za ki karanta? Ni dai dokta, ke fa?" Sauri Nihal ta ce, "Lauya." Zaro ido Taslim ta ce mata, "Tab, kin ɗauko babban karatu, amma saboda me?" Mishi Nihal ta ce mata, "Saboda ina so in dinga kare haƙƙin yaran da ake zalunta da waɗanda aka tauye musu haƙƙinsu." Eh to Allah ya yarda. Amma me zai hana ba za ki wa Uncle Salim magana ya fara ɗora ki a hanya ba? Ina shi ya karanci literature. Duk wanda zai yi lauya to fa sai ya iya literature. Dan jim Nihal ta kana ta ce mata, "Eh, ba na son wulaƙanci wallahi. Kawai ki bar shi in muka shiga SS3 ɗin, kawai ki bar shi in muka shiga senior ɗin, zan shiga English club." Da sauri Taslim ta ce, "Hakan yayi." Malamin ne ya shigo suka mai da hankalinsu akan karatunsu. Masu sauraro, duka-duka a nan samu dakata, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba.